To masu sauraro, barkanmu da dawowa daga sashenmu na karɓan tallace-tallace daga nan mita 93.1 kan zangon FM tare da Bash in Bash a cikin shirin Mu Tattauna. Babash.
To kaga duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda su ƙasashen Larabawa suka kasa samu kansu, amma su suka gina wa kansu ramin mugunta, booby trap kenan.
An ce ka gina shi gajere.
Eh, kar ka manta kai ka iya faɗa a ciki. Kuma ai kaga abin da Saddam Hussein ya yadda aka yi amfani da shi. Daga ƙarshe Saddam, a tarihin ƙasar shugabannin da suka shugabanci Iraki da 'yan Ba'athist Party, ba taɓa samun wanda ya wulaƙanta wanda aka rataye shi in public square a gaban mutane.
Wani ko akwai mataimakin Saddam Hussein a lokacin, tunda aka ce ya Tariq Aziz.
Tariq Aziz.
Ko labarin shi ba.
Ni ma har yanzu ban ji ɗuriyarsa ba. Har yanzu.
Tun lokacin ana yaƙin da aka ce ya tashi a jirgin sama, ba a ma san ina ya tafi ba.
Zakara ya bashi sa'a. Tariq Aziz kenan.
Ya bashi sa'a. Tariq Aziz.
Kuma dama shi Tariq Aziz ɗin ai akwai wata jarida ta ƙasar Laraba a lokacin da ake ta babar ta bugo labarin cewa duk irin yadda ake ganin yana bin Saddam Hussein, ba da zuciya ɗaya ake tafiyar ba. Akwai ma inda ake zargin tare yake da ƙasashen yammacin Turai. An zargi Tariq Aziz da wannan.
Sosai.
Kuma ka san shi Kirista ne. To saboda haka idan ka tsaya ka duba, za ka ga cewa yadda irin waɗannan abubuwan suke ta tafiya, Larabawa su ne suka gina ramin kansu, suka gina wannan ramin muguntar. Lokacin da aka yaƙi Saddam a yaƙin Gulf War, Saudi Arabia ta yi amfani da dakarunta wajen kaiwa Balarabe dan uwansa hari. Saudi Arabia ta yi amfani da jiragen yaƙinta da ake kiran fighter jet F-16 wajen kaiwa ɗan uwansa Balarabe hari. Jordan ta ba da airspace an kaiwa Saddam hari. Egypt ta ba da sojoji 38,000 da sunan contribution na gudunmawar sojojin taron dangi na ƙasashe 38 da Amerika ta yi leading aka haɗa a ƙarƙashin jagorancin General Norman Schwarzkopf. Shi ma ya tafi lahira, Schwarzkopf da.
Wataƙila saboda jin tsoron Turawa.
Wataƙila saboda ci. Su kuma idan ka dubi daular ƙasar da ya kamata ta shige gaba in dai daga sarki wajen tabbatar da influence ɗin pan-Arabism, tsarin nan na kishin ya Larabawa wanda irin wanda Jamal Abdel Nasser ya ɗauko a Egypt, a irin shi, ita ce a yanzu take da diplomatic leverage, wannan tagomashi ta fuskar siyasa da za ta iya jan ragamar ta tafi abita a irin wannan siga.
Ta zama uwa.
Ta zama uwa saboda faɗa ta aji da take da shi a gabas ta tsakiya. Amma me mahukuntan gidan suke tsoro, masu riƙe da sarakuna na yanka? Tun kafuwar daular Saudi Kingdom ta gidan Sarki Abdulaziz shekaru 80 da suka wuce, babu wani ɗan sarki ko sarki ko mai jiran gado da ake kira crown prince wanda ya ce yau Amerika da ƙasashen yammacin duniya ba su isa ba. Don tsoron me? Don tsoron kada suka kai labari.
Kujeran nan dai.
Kujeran nan. Amma kuma wata mantuwa da suka yi mai tsada da kullum nake kafa hujja da ita: ku da kuke da manya-manyan ɗakuna guda biyu masu tsarki na duniya, Kadimul Haramaini Sharifaini, masallacin Makka da Madina da Kaba da Shabbaki na Manzo sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kuke tsoron in kun saba wa Washington da shugaban da ke White House zai sa kafa yau wa kujerun ku na mulki mahan gurba.
Sallallahu alaihi
Wa iyaz billah, ai kashin sai ya gani.
Allah ya samu dace. Baba, sati mai zuwa ma haka dai zamu ƙara ɗora mu Allah ya yarda. Akwai abubuwa da dama.
Kai kawalwa, bakin rai bakin fama.
Bakin rai bakin fama. Allah ya samu dace.
Ka san masu sauraro har yanzu wai akwai waɗanda ba su yadda ba cewa shi ba takarda yake duba. Ai wannan in ka ɗauko irin wannan bitar sai a ce littafi ne a gaban shi.
Mukan tattauna a cikin
Allah ya samu dace.
Kuma kamali Eh, wanda ya ga baba din kuma ai shi yasa muke ba masu ziyara dama.
wanda ya shigo ya ga baban tukunna.
Idan mai kawo ziyara dama ya zo da zumma zai ga program ɗin Arewa, in ka tambaye shi ka ce me yafi baka sha'awa, sai ya ce maka ai da ya ga baba baya duba takarda ko littafi. To dama wannan din ya kawo ka.
Gaskiya ne.
Eh, dama dan ka tabbatar da baban baya duba takarda.
Baya duba littafin ba.
Eh, ƙwarai da gaske. Kuma ba ma duba littafin komai. Ni ba ma san wannan maudu'in zamu yi ba.
Gaskiya
Kaga yadda muka ɗauko shi kaman wasa, kaga ya ƙare a haka.
Gaskiya ne.
Wanda kuma galibi ai mu tattauna din kenan.
Gaskiya ne.
Babu inda ba mu taɓo ba.
Allah ya sa mu Lokaci yayi ba.
Lokaci yayi? To kamar yana so
masu sauraro ma ga sunan suna ta kiran waya. Su mana Mako mai zuwa insha Allah.
su bi mu bashi. To yana so
Akwai mai yar batta. Za ta dora.
Eh, a wannan ai ƙyale gimbiya.
Gaskiya ne.
Kuma kamar ina so in yi amfani da wannan dama tunda ranar ban kwana ce. Akwai ƙanina Muhammina Bakolamido da ke Sarari. A ranar Lahadin nan muke ɗaura ya aure a nan gidan mai unguwa Bakolamido da ke unguwar Sarari ta Ƙofar Mazuka. Ubangiji Allah ba da zaman haƙuri, kamal zaman lafiya kace.
Gaskiya ne.
Ai dai mai masa addu'a Kada Allah ya gajiyar da shi da shiga da bakan ledan nan. Kaga wannan bakan leda da muke shiga, ko ni babu da na shekara 30 da duk bata hannu na, hankali na baya kwanta.
Gaskiya ne.
Babu zaman lafiya a aure sai dai zaman haƙuri. Duk wanda ya ce maka akwai zaman lafiya a yaudarar kai ki, sai dai zaman haƙuri. Iyayenmu zaman haƙuri suka yi da iyayenmu mata.
Gaskiya ne.
Mu ma haka muke zaman haƙuri da matan mu a yanzu. Kowa in ba haƙuri ba, ba ma irin wannan zamanin da economic recession ya cinye mu.
Su ma haka suke haƙuri da ku.
A su ma haka suke. In kuma biki haƙuri ba, kika yadda kika kanki sake da ba ruwa, koma gida zaki cikin yara, abun duniya da me kike kadai ki riƙa cizon hakoranki.
Gaskiya ne, shi ma kuma ya koma shago.
Kina da nasa. Eh, a in gidansa ne, wa zai mai da shi shago? Ai dai dama ba gidansa ba.
Ya zama shago ai.
Eh, to sai dai ko ya zama saura ko.
Tunda gida ba mata, ya Yawwa.
To ina godiya ga mutanen da suka saurare mu. Na ga Manda Bakanike yana jin mu yana dariya. Na tabbata yanzu da shi da irin su controller na Kano Ado Inuwa idan suna jin mu. Na ga irin su Dan Madara suna sauraron mu, irin su Mariri suna sauraron mu, irin su Yakubu Kode, irin su Baban Dugumel, irin su Babu da yake bankin Jaiz Bank, duk suna sauraron wannan shirya daidai lokacin da muke, irin su Abdul Dan Hutu, irin su Malam Hamza, da irin su in ka ɗauko su Ilyas mai gyaran fijo, su ma duk suna sauraron mu, irin su Ibrahim Chamurora, irin su Nasifu mai tafari, duk mutane na ne, yan majalisa ta ne, irin su Baba wanda yake irin su Malam Baba Gumel, ko kuma ba Malam Baba Gumel ba, akwai Malam Hadija da shi ma yana sauraron mu a daidai wannan lokaci, da kafitanin mutanen mu da ke nan majalisar mu ta kan titin Race Course daura da gidan rediyon Premier FM, duk suna sauraron mu a daidai wannan lokaci. Muna godiya. Akwai Aisha AIG Salisu Daura da ɗanta Magaji suna sauraron mu. Akwai tsohon speaker na majalisar dokoki ta jihar Katsina, wato Sani Sa'idu Fago. Akwai babban yaya Alhaji Adam Induna da ke garin Daura, na san kila yana na ofis ɗinsa na Kalamu Waye yana jin mu, da kanan shi kuma abokina Kabiru Alhassan Dawanau. Muna godiya ƙwarai da gaske. Da kuma duk mutanenmu da suke unguwar Ƙofar Mazugal da Ƙofar Ruwa, akwai irin su Sani mai gidan ruwa, irin su Musbahu mai gidan ruwa, irin su Alhaji Umar Hashim Super Fine da 'yan majalisar mu ta Rahama Communications, duk suna sauraron mu, da ma'aikatan Alamin Chemist da na Golden Vision a Airport Road, su Dr. Sunusi Ibrahim Yanduna. Wato ba zai zan iya lissafa su ba gabaki ɗaya, sai dai mu jira lokaci. Sannan kuma zan karke da saƙon masu kujerar dindindin, Hajiya Jamila Ado Ashana da Amina Yan Kaba. Sannan na ga wayata ta kifta, akwai saƙon Amina a Aisha Ibrahim Tsamiyar Bukawa da take aiki a asibitin Bela. Kamalu, daga wannan nake saka wakafi, sai Allah ya kai mu. Na ɗiga aya nake so in ce a cikin shirin mu tattauna, sai Allah ya kai mu ranar Litinin za mu je mai baccin gajiya. Ka san duk wannan zubar da muke, ba na sanin cewa muna tarawa kanmu gajiya sai na je kwanciyar bacci lokacin weekends. Wani lokaci sai ƙarfe 1 nake iya motsawa bayan sallah asuba. To Ubangiji Allah ya kara mana zalaka da hanyar kwakwalo abubuwan da za mu dora akan wato wata turba ta tabbatar da adalci, da kuma fatan shirin mu tattauna zai zama abin da zai daɗaɗa al'umma rai ba ɓacin rai ba, don ba ma ɗaukar wato ɓangare a cikin gudanar da aikin mu, saboda wukar yawankar aikin jarida muke kallo a saman kanmu, kamar yanda babban ba Amerika na ɗan jarida Professor Walter Lippmann yake cewa in kana fashin baki ko kana rubuta rahotanni, kalli saman ka, akwai takobin hauni na aikin jarida da yake nuna ka bi ka'ida ko aikin ya bi ka kai ma. Da wannan nake cewa bisalam.
Na'am, to ma sauraro, a daidai wannan lokaci za mu naɗe tabarmar shirin, sai kuma Allah ya kai mu Litinin. A madadin Bashin Bash inda mun kasance da shi, Kamaluddin Muhammad nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.